Eagle 24, garkuwar al'umma.
Shirye-shirye sun yi nisa domin damƙa jigilar aikin hajji da umara a hannun 'yan kasuwa a Najeriya. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta ba da wa'adin ga kamfanonin layukan sadarwa da su kammala haɗa layukan SIM da lambar ɗan ƙasa ta NIN daga nan zuwa 14 ga watan Satumba. Gwamnatin jihar Gombe ta yi wa ɗaliban makarantun tsangaya fiye da 1000 rijista domin duba lafiyarsu kyauta. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojin ta a yamma da gaɓar kogin Jordan. A yau muna Alhamis 25 ga watan Safar shekarar 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Surababba Sha'aibu. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta ce ta umarci dukkanin kamfanonin layukan sadarwa da su kammala tantancewa da kuma haɗa layukan katin SIM da lambar ɗan ƙasa ta NIN kafin ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 2024. NCC ta bayyana hakan ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na NCC, Mr. Reuben Muoka, a ranar Laraba. Sanarwar ta ce umarnin na da nufin tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin haɗa lambar ta NIN da katin SIM. A cewar sanarwar, ya zuwa yanzu sama da layukan SIM miliyan 1,053 aka samu nasarar haɗa su da lambobin NIN, wanda ke nuna kyakkyawan tsarin aiki na kashi 96 cikin 100 daga kashi 69 cikin 100 a cikin Janairun shekarar 2024. Ya ce akwai ƙararrakin inda mutane suka mallaki katunan layukan sadarwar SIM da ba a saba gani ba sun wuce 100. Hukumar ta NCC ta ce ta kuma jajircewa wajen haɗa kai da hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki wajen daƙile sayar da katin SIM da aka riga aka yi wa rijista. Gwamnatin jihar Gombe ta yi wa ɗaliban makarantar tsangaya fiye da 1000 rijista domin duba lafiyarsu kyauta a ƙarƙashin shirin inshorar lafiya ta jihar. An yi wa almajiran rijista ne a wani ɓangare na samar da isasshen kiwon lafiya ga ƙananan yara masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Da yake ƙaddamar da shirin, wanda ofishin mashawarcin gwamna kan makarantun tsangaya ya shirya, mataimakin gwamnan jihar ta Gombe, Dr. Mansa Jatau, ya jaddada aniyar gwamnatin na share kuka da inganta lafiyar ƙananan yara da masu ƙaramin ƙarfi. Ya ce nan gaba jihar za ta ƙaddamar da tsarin kula da lafiya na tafi da gidanka mai suna Go Health domin waɗanda ba su da ƙarfin zuwa asibiti su samu sauƙi. A nan kuma hukumomi a Najeriya na dab da sakarwa kamfanoni masu zaman kansu da kuma hukumomi a jihohi gudanar da jigilar aikin hajji da umara baki ɗaya. An ɗauki matakin ne bayan wani taro da kamfanonin gudanar da aikin hajji da masu zaman kansu suka gudanar a Abuja, wanda suke son hukumar aikin hajji ta Najeriya ta bar musu aikin tafiyar da hajji baki ɗaya daga shekarar 2025. Taron, wanda ƙungiyar kamfanonin aikin hajji da umara masu zaman kansu ta AHUON ta gudanar a Abuja, ya fara ne da duba nasarori da kuma kurakuran da aka samu a ibadar shekarar 2024. Sannan ya tattauna kan yadda za a tabbatar da cewa su ne suke gudanar da aiki na shekarar 2025 baki ɗaya, kamar yadda suke gudanar da wani ɓangare na shekarar 2024. Ikrima Muhammad shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta AHUON, kuma ya faɗa wa BBC cewa suna da ƙwarin gwiwar da za su inganta aikin. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron labaran daga gidan talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya sauraron labaran akan shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana saƙoƙin rayunku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko ku kira mu a 07037858188. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa halin kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki a halin yanzu a mulkin Tinubu ne babbar damuwarsa, ba batun takarar zaɓen shekarar 2027 ba. Atiku ya bayyana hakan ne a martaninsa ga tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Bode George, da ke neman ya janye daga takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Sanarwar da kakakin Atiku Paul Ibe ya fitar ya ce a halin yanzu batun zaɓen shekarar 2027 ba ita ce a gaban Atiku Abubakar ba, halin da ake ciki a shekarar 2024 ne damuwarsa. Sanarwar ta ƙara da cewa rashin tunani ne yanzu a fara batun takarar shekarar 2027 a halin wanda aka zaɓa a shekarar 2023 bai yi komai ba, wanda hakan ya haddasa lalacewar komai a ƙasar. Atiku ya ce kamata ya yi Bode George ya fara bawa Tinubu shawara ya janye muggan manufofin gwamnatinsa da suke jefa al'umma cikin kuncin rayuwa, ba batun takarar zaɓen shekarar 2027 ba. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojinta a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Sanarwa da Mr. Guterres ya fitar ta ce yanayin na ƙara muni sosai. Jami'an Falisɗinawa sun ce akalla mutane 11 aka kashe a wani farmaki da Isra'ila ta kira na yaƙi da ta'addanci. Farmakin sojojin dai ya janyo asarar rayuka da lalata gidaje da abubuwan more rayuwa a Jenin da Tulkarm da Nablus da kuma Tubas. Wannan dai shine farmaki mafi girma na Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan fiye da shekaru 20. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya soke ziyarar da yake yi a ƙasar Saudiya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, da 'yan uwan abokan aiki, sai wanda ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa. Ni Sura Bafa Sha'ibu da na karanto nake cewa mu huta lafiya.